Anani ce, ga ta nan ga ta nan ku. A cikin garin Kukan Fanka akwai wani saurayi mai suna Lurwanu. Lurwanu maɗinki ne, sana'arsa ita ce sana'ar ɗinki. Lurwanu kuwa yana son a ce ya kasance ɗan masu kuɗi ko ɗan sarki ko dai wani babban mutum. Baya jin daɗin sana'arsa ta ɗinki. Duk da dai yana samu, amma kullum burinsa a ce wai da ma a ce shi ɗan sarki ne ko shi ɗan gwamna ne, kawai dai a ce shi mai kuɗi ne. Sabida haka baya yi wa Allah godiya a bisa sana'arsa. Wata rana sai aka kawo masa wani ɗinki, ɗinkin nan na ɗan sarkin wani gari ne. Ai kuwa ko da Lurwanu ya gama ɗinkin nan, sai ya ga kayan nan za su yi masa kyau. Bai yi wata wata ba sai ya saka kayan nan ya gwada a jikinsa, ya kuwa ga kayan nan sun yi masa kyau. Ya ce, yawwa, daman na faɗa, ni ɗin nan kamata ya a ce na kasance ɗan sarki ba wai maɗinki ba. Sabida haka yanzu kuwa daga yanzu na zama ɗan sarki. Shikenan Lurwanu ya je gurin masu hayan doki, ya je ya hayi doki. Ya dawo gida ya saka waɗannan kaya wanda aka ba shi ya ɗinka na wannan ɗan sarki. Ya sanya su a jikinsa, ya kalli kansa a madubi ya ce, tabbas daga yau na zama ɗan sarki, Yarima Lurwanu. Ai kuwa ya hau dokin nan ya shiga gari, ya dinga ɗaga mutane hannu suna an gaishe ka, an gaishe ka. Shikenan ya yi ta zagaye gari akan wannan doki har ya fita daga cikin garinsu ya shiga wani garin, wato garin da ke maƙotaka da su. Yana cikin tafiya a hanya kawai sai ya ci karo da wani bawan Allah, shi ma akan doki yake. Ya tsaya suka gaisa, mutumin ya ce, a kai kaɗai kake wannan tafiya ne? Lurwanu ya ce, i, ni kaɗai ne, ni ɗan sarki ne, sunana Yarima Lurwanu. Abdallah ya ce da Lurwanu, idan ba za ka damu ba, shin za mu iya yin tafiyan nan tare da kai? Lurwanu ya ce, me zai hana, ina za ka je? Abdallah ya ce, ni ma ɗan sarki ne. Lokacin da nake ƙarami, an gaya wa mahaifina cewa wasu mutane suna son su sace ni domin ba sa so in gaji mahaifina. To shi ne mahaifina ya ɗauke ni ya kai ni can wani gari na babban abokinsa. Aka ce ba zan dawo ba har sai na cika ɗan shekara 30, a lokacin zan koma ga mahaifina. Lurwanu na jin haka sai ya ce a zuciyarsa, yawwa, abin nema ya samu. Suka kama hanya da Lurwanu da Abdallah, su kowanne akan dokinsa, suna ta tafiya suna ta tafiya har suka iso wani guri. Suka zauna, Abdallah ya fito da guzurinsa, abinci ne aka dafa masa mai lafiya, suka zauna suka ci tare, suka ɗan taɓa hira. Suna cikin hira sai Lurwanu ya ce da Abdallah, to kai tun kana jariri aka ɗauke ka aka kai ka garin abokin mahaifinka, kenan baka taɓa ganin iyayenka ba? Ya ce, i, ban taɓa ganin su ba. Lurwanu ya ce, to duk yadda aka yi kai ma yanzu ba lallai sun shaida ka ba ko? Abdallah ya ce, i, ba su san ni ba, amma ga wasiƙa da aka bani. Abokin mahaifin nawa ne ya rubuta wa mahaifina wasiƙa, sabida mahaifina ya san rubutun abokin nasa, ya kuma saka hatimi domin a tabbatarwa da mahaifina cewa ni ne ɗansa Abdallah, wato Yarima mai jiran gado. Lurwanu yana jin wannan bayani ya daɗa cewa a ransa, lallai burina ya kusan cika na zama ɗan sarki. Lurwanu ya ɗan yi likimo kamar ya yi bacci, yayin da shi kuma Abdallah baccin ne da gaske ya ɗauke shi. Ganin cewa bacci ya ɗauke Abdallah, sai Lurwanu ya saka hannu ya zare wannan wasiƙa a jikin Abdallah, ya kwa kama hanya. Ya haye kan dokin Abdallah, ya kama sukuwa, ya dinga gudu, ya dinga gudu, ya dinga gudu, ba shi ya tsaya ba sai washe gari a lokacin da ya kai gidan sarki, wato gidan mahaifin Abdallah kenan. Ya kwa shiga cikin gidan sarki gaba gaɗi. Dakaru suka tsai da shi suka ce, kai waye? Ya ce, ni ne nan ɗan sarki, wato Abdallah Yarima kenan mai jiran gado. Na zo ne domin in ga mahaifina tare da wasiƙa. Ai kwa dogarawa aka yi ta murna, aka yi ta murna, kowa daman yana jiran zuwan Yarima Abdallah, ba su san ba shi ba ne, sai suka ɗauke shi suka yi masa iso suka kai shi gaban sarki. Sarki ya ji daɗin ganin ɗansa shekara da shekaru, suka rungume juna har da hawayen farin ciki.
Sarki ya ce wa Lurwanu, wato Abdallah kenan na ƙarya, ya ce, "Ɗana kenan, tsawon shekara 30 kullum ina jiran isowarka, kullum nake mafarki yaushe za ka dawo, yaushe za ka dawo gare ni, gashi yau burina ya cika, sai yanzu hankalina ya kwanta, na tabbatar da cewa ina da magaji." Ana cikin haka kawai sai sarki ya jiyo hayaniya daga waje. Wani ne ya shigo yana ta cewa, "Ni ne Abdallah, ni ne Yarima Abdallah, ba wancan da ya shigo ba, wancan ɗan basaja ne, ba shi ba ne, ni ne nan Abdallah." Aiko dakaru suka riƙe shi suka hana shi ƙarasawa gurin sarki. Ya dinga, "Ni ne Abdallah, a kai ni gurin mahaifina, sace min wasiƙa yayi, ya kuma sace dokina, ba shi ba ne, ni ne nan Abdallah." Da sarki ya ga ainihin Abdallah, ya ga cewa kayan jikinsa kawai da ya saka kaya ne na mutane da kowa da kowa suke sawa, ba kaya irin na sarakai ba. Ya ce, "A'a, ba kai ba ne ɗana, wannan shine ɗana." Ya nuna Lurwani ya ce, "Wannan shine ɗana Abdallah, gashi nan sanye da irin na sarakai, kai ka saka wata riga ka kai ba kai ne ɗana ba, ga dokin ka ɗan ƙarami." Abdallah na ainihi ya ce, "Ranka ya daɗe, ni ne faɗanka, sace min yayi, sace min doki yayi." Sai sarki ya ce, "To ina wasiƙar ka? Baka da wasiƙa, ga Abdallah na ya taho da wasiƙa, dakaru ku je ku kulle shi, ku je ku kulle shi a kurkuku." Ana cikin haka kawai sai ga wata budurwa nan ta shigo, kun ganta nan kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa, sunanta Gimbiya Maryam. Gimbiya Maryam dai ta kasance ya ga ƙanin sarki. Sarki yana ganin ta ya ce, "Maryam, zo ki ga yayanki, gashi nan Abdallah na ne, shine yarima mai jiran gado." Maryam dai ta kalle shi ta yi wani tiras. Ta kalle shi jikinta yana bata cewa Lurwanin nan fa ba shine Abdallah ba. Sai ta yi shuru. Sarki ya ce, "Ko baki ga ɗan uwanki ba ne? Ku gaisa mana, yayanki ne fa." Sai ta yi shuru. Can daga baya sai Maryam ta je ta samu Lurwanu ta ce masa, "Kai, ni fa jikina yana bani cewa ba kai ne Abdallan mu ba." Abdallah ya ce, "A'a, ni ne mana, baki ganni ba da shigan kayan sarakai? Ni ne nan Yarima Abdallah, baki ga kayan jikina ba? Baki ganni ba? Duk wanda ya ganni ai ya san daga gidan arziki na fito." Ita dai Maryam jikinta yana bata cewa ba shi ba ne, saboda haka ta ƙyale shi a nan ta shige ciki abinta. Lurwanu kuwa ya samu duniya a gidan sarki, abinci kala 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 da yake ba a saba ci ba, hamburin hayam haka zai ta hambuɗa, duk abin da aka bashi him, duk abin da aka bashi him, duk abin da aka bashi him. Ita kuma Maryam tana kallon shi a zuciyarta tana cewa, "Kai, ai ko gidan abokin mai martaba da aka kai Yarima Abdallah akwai abinci mai daɗi, akwai kayan alatu. Me yasa wannan yake cin abinci kamar bai taɓa cin kayan daɗi ba a rayuwarsa? Anya kuwa wannan shine Yarima Abdallan mu?" Kaɗan kenan daga cikin jin daɗin da yaran Anty Anani suka yi a Anani and Kids Fun Fair da muka yi da ƙaramar sallah. Yaran Anty Anani sun yi swimming, sun yi skating, sun yi virtual reality games, an yi PS5, mun yi outdoor activities da yawa, kuna ganin games ko? Kuma an ci kyaututtuka, an tafi gida da gifts. Sai dai yara da yawa ba su samu damar shiga ba saboda tickets sun ƙare. Yaran Anty Anani suna da matuƙar yawa, masha Allah, masha Allah. Sabida haka da babbar sallah in Allah ya yarda za mu sake fun fair ɗin nan namu da muka saba, amma wannan karan kwana 2 za mu yi muna yi saboda yawan yaran Anty Anani. Za mu raba abin biyu, wasu su zo yau, wasu su zo gobe, duk dan yaran Anty Anani su samu su wuni suna shaƙatawa. Yawwa, za mu yi fun fair ɗinmu ranar 30 da 31 na watan Mayu, wato May kenan, kwanaki kaɗan ga babbar sallah. Yaran Anty Anani, wannan karan ma kamar yadda aka saba za ku yi activities da yawa, swimming ɗin ne, skating, video games, swinging da dai sauransu. Kuɗin shiga ga kowane yaro ₦3,500. Domin siyan tickets ɗinku, ku tura kuɗi zuwa wannan account ɗin da kuke gani, sannan ku turo min receipt ɗin a wannan lambar a manhajar WhatsApp kamar yadda kuke gani. 'Yan albarka, ku sa a siya muku da wuri kafin tickets su ƙare. Sai na gan ku. Haka dai ta ringa zuba masa ido, tana ta cikinta yana ta gaya mata cewa ba shi ba ne. Kuma ta dai ta gaya wa sarki, ta ce, "Ranka ya daɗe, jikina yana bani cewa wannan ba shi ba ne Yarima Abdallan mu ba. Anya wannan ba ɗan basaja ba ne kuwa?" Sarki ya ce, "A'a, Wannan shine ɗana, baki gan shi ba, baki ga kayan jikinsa ba? Maryam ta ce, ranka ya daɗe, kaya ba su ne suke nuna sarautar mutum ba, kowa ma zai iya ɗinka kaya irin na sarakai ya sa a jikinsa. Sarki ya ce a'a, shi dai ya gamsu cewa Lurwanu shine Abdallah ɗansa. Shikenan kuwa sai Maryam ta ce, ranka ya daɗe, ina da dabara. Sai Maryam ta sa aka kawo kaya masu kyau, yadiddika masu kyau, sai ta kirawo Lurwanu, wato mai basaja kenan Abdallah, sannan ta kirawo Abdallah na ainihi wanda aka kulle a kurkuku, sai ta ba su waɗannan yadiddikan. Sai Maryam ta ba wa Lurwanu wannan yadi ta ce, gashi nan, ina son ka ɗinka min kaya mai kyau da zan sa a jikina. Sai Maryam ta ba wa Lurwanu wannan yadi ta ce, gashi nan, ina son ka nuna min cewa kai ne ɗan uwana, ka ɗinka min kaya mai kyau, zan je bikin ƙawata. Sai ya ce, yanzu kuwa Gimbiya Maryam, ɗinki kuwa wanda zan miki wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a garin nan. Kada ku manta, Lurwanu maɗinki ne. Sannan sai ta kirawo shi kansa Abdallah na ainihi, sai ta bashi wannan yadi ta ce, ina son ka ɗinka min kaya mai kyau, zan je bikin ƙawata. Shi kuma Abdallah na ainihi sai ya ce mata, ni ban iya ɗinki ba, ni ɗan sarki ne, ni yarima ne, gidan da aka kai ni aka ajiye ni ba a ɗinki a gidan. Sai ta ce, ni ban yadda ba, kai ƙarya kake, kai maɗinki ne. A zuciyarta kuwa ta san cewa wannan shine Abdallah na ainihi, amma dai tana son ta jarraba su. Habawa, daman abinka da Lurwanu maɗinki, da ya shiga ɗaki ba sai ya dinga zuba ɗinki ba, ya mata ɗinki mai kyau. Shi kuwa a can ɓangaren Abdallah na ainihi ya kasa iyawa saboda ba shi ba maɗinki bane tun asali. Washe gari daman ta ce za ta zo ta karɓi ɗinkin. Tana zuwa kuwa ta ga Lurwanu ya ɗinka kaya mai kyau. Sannan ta je gurin Abdallah na ainihi ta karɓi kayan da ya ɗinka, ta ga kwata-kwata ma ya kasa iya ɗinkin. Sai ta dai ta samu sarki ta ce, ranka ya daɗe, daman na gaya maka wannan ɗan basaja ne, yaushe ne za a ce Yarima ya iya ɗinki haka? Kaga ɗinkin ku da ya yi min, ni tun da nake ban taɓa ganin kaya ɗinkakku masu kyau irin wannan ba. Shi kuwa wannan da aka sa a kurkuku gashi nan ko zare da allura ma ina jin bai iya riƙewa ba. Sarki ya ce, a'a, wataƙila a gidan abokinsa ne aka dinga koyawa Abdallah ɗinki, wato Lurwanu kenan. Ya ce shi fa ya ji ya gani, ya yarda cewa Lurwanu shine ɗansa. Maryam dai da ta ga abin ya ishe ta sai ta ce, na san me zan yi, bari in je gurin kakata in je ta bayyana min haske akan wannan al'amari. Sai ta je can cikin daji, a nan kakarta take da zama. Sai ta je ta same ta, ta ba ta labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Shikenan sai kakarta ta ba ta wasu 'yan akwatuna guda biyu, ta ce wannan akwatin na farko duk wanda ya zaɓe shi ya zaɓi farin ciki, arziki, kuɗi da yawa da sarauta. Shi kuma wannan akwatin na biyu duk wanda ya zaɓe shi ya zaɓi tausayi, kyauta, soyayyar talakawa da iya gudanar da mulki cikin adalci. Ki je ki kai musu kuma ki gaya musu kowanne abin da akwatin yake nufi. Wanda ya zaɓi akwatin tausayi da iya gudanar da mulki a cikin adalci shine ainihin yarimanku, wanda kuma ya zaɓi arziki da sarauta da su meye to shine ɗan basaja. Haka aka yi kuwa. Shikenan kuwa sai Maryam ta karɓi waɗannan akwatuna guda biyu. Shi ma Lurwanu sai ta kirawo shi, sai ta riƙe waɗannan akwatunan guda biyu. Sai ta ce, ga akwatuna guda biyu na samo masu kyau, kamar yadda kuke gani suna da sheƙi kuma akwatuna ne masu daraja. Wannan na farkon yana ɗauke ne da arziki, sarauta, mulki, kayan alatu da aikuwa. Lurwanu yana jin haka bai ma bari ta ƙarasa ba, ya fizge wannan akwatin a hannunta. Da ta ga haka sai ta juya gurin Abdallah na ainihi ta ce, shi kuma wannan akwatin yana ɗauke ne da tausayi, jin ƙan talakawa, iya mulki cikin adalci da sauransu. Sai ya karɓa ya ce, ni na fi son wannan. Ko da Lurwani ya buɗe akwatinsa kawai sai ya ga toka ne a ciki. Ba arzikin, ba komai, ba gwalagwalai, ba komai a ciki. Shi kuma Abdallah da ya buɗe nasa akwatin sai ya ga haske ne a ciki. Sarki kuwa da ya ga wannan al'amari ya ce, tabbas magajina Yarima mai jiran gado shine wannan, wato Abdallah kenan na ainihi jini na, shine zai ji kan talakawa, shine mai tausayi, shine zai ɗauki wannan akwati domin ya san yadda zai gudanar da mulki cikin adalci. Kai kuwa ɗan basaja, kai ne ka karɓi akwatin arziki, to iya arzikin da ka ci ya isa haka. Dakaru, ku ɗauke shi ku je ku jefa shi a bayan gari, ku kore shi daga wannan gari, sannan ku yi masa bulala 150.
Lurwanu ya dinga kuka, haka dakaru suka ɗauke shi cancakak. Ai kuwa aka ɗauki Lurwanu aka kora shi bayan gari, aka masa dukan tsiya. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu, kuma na kwashe da reza ƙurun ƙus kan ɗan ɓera.